To wallahi malam, ɗabi'ar ma'aikata haka take, sai wanda Allah ya kuɓutar. Yawancin ma'aikata in dai abu za a je a siyo shi a kasuwa, ka ce masa ya siyo maka kaya ya yi maka aiki da shi, to fa su suna da al'ada cewa in abin nan ana sai da shi 5,000, to zai rubuta maka 8,000 ake sai da shi da 500. Galibin su aka suke, sai kaɗan. Saboda shi a wajensa kai wawa ne, dole ya ci a wajen kaya kuma ya ci a wajen biyansa kuɗin aiki. Na rantse muku da Allah ma'aikata, wallahi tallahi haramun kuke ci. Duk wanda ya karɓi aikin wani a sayo kaya kaza, ka ƙara masa kuɗi sama da kuɗin da ake sayar da abun, ka cuce shi, ka zalunce shi. Sannan kuma ka zo ya maka lissafin kuɗin aiki. Kaga ya ɗora ma kuɗi a can kuma ya karɓi kuɗin aiki, sannan kuma fa sai ya karɓi kuɗin mota. Wani kan in ya rena ma hankali zai ce Alhaji kayan nan ya ɗan ɗaga fa sai an ƙara kaza. Da haka muke rayuwa, muke hawa motoci da sababbin babura muna tukawa. An sai fili a Gaida, an sai fili a Rijiyar Zaki, an yi kaza, ya buɗe shago yana kaza, da zalunci da cuta. Kuma ba yanda za ka yi sai sun cuce ka. Akwai abin da ba za ka iya zuwa kasuwa ka je ka siyo shi ba, dole ka ba da kuɗi a siyo ma. To wallahi malam, galiban ma'aikata haka suke. To wannan kuɗin da ka ɗora masa akan me?